Da ɗumi-ɗuminsa, a yanzu-yanzu hukumar EFCC ta fara neman Injiniya Dr. Abdullahi Umar Ganduje ruwa a jallo a kan abin da ya aikata a jihar Kano, inda Abba Kabir Yusuf ya tono wani mummunan sirri da ya daɗe yana ɓoyewa. Masu sauraron mu, sai ku gyara zama ku kuma biyo mu har zuwa ƙarshen wannan shirin domin jin cikakken wannan rahoto. Kada ka manta, idan wannan ya kasance shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, da ka haƙuri ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora. Bayan Abba Kabir Yusuf ya tono wani mummunan sirri wanda Ganduje ya daɗe yana ɓoyewa, a yanzu yanzu dai hukumar EFCC ta fara neman Ganduje ruwa a jallo domin ta kama shi kuma ta ƙwace dalolin da suke wajen shi. Bayan Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ji wannan rahoto, a yanzu yanzu dai an samu rahoto kan cewa ya arta a da guje, inda aka ji labari wai yana can wata ƙasa Malaysia. Wasu kuma suka ce baya Malaysia, yana Algeria, inda kuma wasu suke cewa ya ai yana nan yankin Nijar. Kowa dai da abin da yake cewa, sai dai kuma hukumar EFCC sun ce duk inda ma ya je dai za su bi shi hannun su kama shi, domin kuwa ya aikata abin da bai dace ba a jihar Kano. Yanzu dai magoya bayan jam'iyyar NNPP sun ƙara fusata, inda suka ce za su ba hukumar EFCC haɗin gwiwa a wajen kama Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Domin kuwa magoya bayan jam'iyyar NNPP su ma sun fara gudanar da bincikensu wajen kama wannan wato Abdullahi Umar Ganduje. Abba Kabir Yusuf ya bayyana wani sirri wanda Ganduje ya daɗe yana ɓoyewa, inda aka ji muryar Abba Kabir Yusuf yana cewa tabbas Ganduje ya daɗe yana ƙwamusar dala a jihar Kano, ya daɗe yana cin zarafin al'umma da dama, kuma ya daɗe yana cin rahoto, ma'ana dai yana cin albashin mutane. Abba Kabir Yusuf a wata sanarwa da aka yi jiya ya bayyana wa jama'a wannan abu. Masu sauraron mu, kaɗan daga cikin rahotannin namu na yau kenan. Duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shirin.